Jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na FBM International. Wani rahoton jaridar Washington ya bankaɗo yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ɓuya cikin kwantena ajiyar kayan abinci na jirgin sojin ƙasar gabanin fitar da shi daga Turkiya. Jaridar wadda ake wallafa a Amurka ta ce shugaba Donald Trump bai koma gida a jirgi kira Air Force One da Qatar ta yi masa kyautarsa bayan kammala taron ƙungiyar tsaro ta NATO a watan Yulin da ya gabata a Turkiya ba. Wata majiyar mai tushe ta ce Trump ya sauya jirgi kira Boeing 747 da ya kai shi Turkiya da wani jirgin sojin ƙasar lokacin da ya tashi komawa gida saboda barazanar da Iran ta yi na hallaka shi. Jaridar Washington Post ta ruwaito cewa a gaban kamara Trump ya sauya jirgi, inda ya ɗauki wani ƙaramin jirgin sojin Amurka da aka yi tanadi don ɓoye mutanen da ke fuskantar barazanar kisa. Majiyar ta kara da cewa dukkanin jiragen uku da ke yi wa shugaba Donald Trump rakiya daga ƙarshe sun sauka ne a birnin London, inda tawagar ta musamman ke da kwansa gabanin su tashi zuwa Amurka. Jaridar Washington Post ta ce Donald Trump ya yanke shawarar sauya jirgin ne sakamakon karuwar barazanar hallaka shi daga hukumomin Iran. Wani babban jami'in gwamnatin Iran ya ce babu wata tattaunawa da ake yi da Amurka domin tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Tehran da Washington, in ji kamfanin dillancin labaran Reuters. Jami'in, wanda ba a bayyana sunansa ba, ya ce babu abin da Iran za ta tsawaita, domin a cewarsa Amurka ta karya yarjejeniyar wucin gadi sa'o'i 48 bayan kullasa, sannan ta janye daga cikinta bayan wasu kwanaki. Wannan na zuwa ne yayin da ministan harkokin cikin gida na Pakistan Mohsin Naqvi ya kai ziyarar Tehran, inda ya gana da shugaban Iran da kuma ministan harkokin wajen ƙasar, a wani yunkuri da ake danganta da ƙoƙarin sasanta rikicin da kuma sake buɗe mashigar ruwan Hormuz. A ranar 17 ga watan Yuni ne Amurka da Iran suka rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna wadda ta tanadi tsagaita wuta da kuma wa'adin kwanaki 60 na tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai bayan sabbin rikice-rikicen da musayar hare-haren, ɓangarorin biyu sun zargi juna da karya yarjejeniyar. Rukunin farko na ɗaliban da suka kammala karatu a cibiyar nazarin tsaro da dabarun tsaro ta Somalia sun kammala karatunsu a ranar Laraba. An bayyana hakan ne a matsayin wani babban matakin da gwamnatin Somalia ta ɗauka wajen ƙarfafa ƙwarewar jami'an tsaro da kuma inganta cibiyoyin tsaro na ƙasar. Fiye da ɗalibai 500 ne suka kammala shirye-shiryen karatu guda uku da cibiyar ke bayarwa. Cibiyar tana aiki ne ƙarƙashin hukumar leƙen asiri da tsaro ta ƙasar Somalia, wato NISA. Shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mohamud ya halarci bikin kammala karatun, inda ya taya ɗalibai murna tare da ƙarfafa masu da su yi amfani da ilimin da suka samu wajen ƙarfafa tsaro, zaman lafiya da cibiyoyin gwamnati a Somalia. Ya ce hukumomin tsaro na buƙatar ma'aikatar da ke da ingancin ilimi, ƙwarewar aiki da kuma iya gudanar da ayyukan tsaro. Shugaban ya kuma bayyana bunƙasa ilimin ma'aikatar tsaro a matsayin wani muhimmin ginshiƙi wajen ƙarfafa hukumomin tsaron ƙasar. Haka kuma ya yaba da sauye-sauyen da aka samu a cibiyar, ciki har da inganta tsarin karatu, matakan ilimi da shirye-shiryen koyar da ƙwarewar aikin tsaro. Gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris ya ce gwamnatin jihar ta gudanar da harkokin kuɗinta cikin tsari da ladabi, wanda ya bata damar biyan albashin ma'aikata da fansho har na tsawon watanni 5 a jere ba tare da dogaro da kuɗin rabon asusun tarayyar FACC ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne a birnin Kebbi yayin buɗe taron ma'aikatar lafiya da majalisar ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi ta shirya a ranar Laraba. Ƙungiyoyin da suka halarci taron sun hada da ƙungiyar ma'aikatar lafiya, ƙungiyar masanan kimiyyar gwaje-gwajen lafiya, ƙungiyar ma'aikatar jin daɗi da ungozoma da kuma masu aikin ɗakin gwaje-gwaje. Gwamna Idris ya ce kasancewar tsohon shugaban ƙungiyar malaman Najeriya da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar NLC ya sa har yanzu yana kallon kansa a matsayin jagoran kwadago a zuciya da ruhinsa. Uwar gidan shugaban kasa Sanata Oluremi Tinubu ta yi kira ga matasan Najeriya da su rungumi ilimi, kirkire-kirkire da kuma sana'o'in dogaro da kai wajen cimma burinsu da kuma taimakawa wajen gina ƙasa mai zaman lafiya da wadata. Mrs. Tinubu ta bayyana hakan ne a cikin sakonta na bikin ranar matasa ta duniya ta shekara ta 2026 wadda ake bikin ranar Laraba 12 ga watan Agusta. Ta kuma buƙaci matasan Najeriya da su kasance masu taka rawa wajen ci gaban ƙasa tare da mayar da hankali da kuma dagewa wajen cimma burinsu. Ranar matasa ta duniya ana bikinta ne duk shekara a ranar 12 ga watan Agusta domin jawo hankali kan matsalolin da matasa ke fuskanta da kuma ƙarfafa shigarsu cikin harkokin al'umma. Da take magana kan taken bikin na bana, "Yanayi daban-daban, buri iri ɗaya", uwar gidan shugaban ƙasa ta ce dukkanin bambancin yanayi da wuraren da matasa suka fito suna da buri iri ɗaya na samun kyakkyawar makoma. Ta ƙarfafa matasan Najeriya da kada su bari matsalolin da suke fuskantar su su hana su cimma burin su. Tana mai jaddada muhimmancin aiki tukuru da kuma shiga harkokin da za su amfani al'umma.
To duka-duka takaitattun labaran duniya kenan wanda ni Yazid Aliyu na karanto.